To duk wannan faɗan da ake yi da Tinubu da Ganduje suke kunna mana wuta a gwamnatin jihar Kano, ba dan kowa ake yi ba sai dan mu 'ya'yan talakawa. Kuma wallahi babu wani wanda ya isa a jihar Kano. Muna nan, iyayenmu da kakanninmu a nan aka haife su. Wani mutum ya zo daga wani ƙauye, daga wani can wani wuta uwa duniya, ya zo ya dinga kunna mana wuta, wallahi ta Allah ba taku ba. Mun riga ku mun ce Allah. Kuma duk wanda zai fita daga Kwankwasiya ya haɗa kayansa ya fita ya ban mu, ga mu ga su. Kuma a jihar Kano muke, a nan muka tashi, a nan muka kwana, kuma yanzu muke siyasa. Kuma ina mai tabbatar musu da duk wanda yake cewa su su ne Kwankwasiya, suna ganin in ma babu su kawai babu Kwankwasiya, Kwankwasiya ta mutu. To kafin su wace irin nasara aka samu a baya?
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Honorable Kamil A. Bala Zakin Kwankwasiya, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Section na ƙasa.
Me yake tafe da kai?
Alhamdulillah, abin da ya kawo mu wannan gida, mun zo ne mu sake gode wa Allah Subhanahu wata'ala bisa ni'ima da ya mana, ya ba mu shugaba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum mai kishi, mai son ci gaban al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan dole mu gode wa Allah saboda samun mutum kamar shi wanda zai zo ya tsaya tsayin daka ganin 'ya'yan talakawa waɗanda ba su isa ba sun isa, waɗanda ba su kai ba sun kai, waɗanda ba za su iya ɗaukar nauyin kansu ba sun zo suna ɗaukar nauyin al'umma. Wannan dole mu gode wa Allah, kuma muna yin addu'a Allah Ubangiji ya ta bamu irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Me ya janyo hankalinka na yin wannan batu?
So in ka ɗauka ka duba, za ka ga yadda jihar Kano take a yanzu, kusan duk wani wanda yake ganin shi jigo ne ko shi ya isa a jihar Kano, to ko dai ya yi mu'amala da Kwankwaso, ko kuma ya yi tafiya da shi, ko kuma ya zama ɗan aikensa, ko kuma ya zama yaron shi. Wannan ba za ka taɓa ɗauka wani ɗan siyasa a jihar Kano wanda bai yi tafiya gidan Kwankwasiya ba. Kuma har gobe, har jibi, har gata, yau shine dai ana ta bita da ƙulli, ana ta yi duk yadda za a yi a ga an yi wani abu wanda zai dakushe shi. To saboda kyakkyawar zuciya ce da shi, shine a gaba har yau, har gobe, har jibi, har gata. Kuma in Allah ya yarda, ko kuna so ko ba kwa so, sai Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasar tamu.
Ana ganin cewar ga irin kama karya da rashin adalcin da yake a jam'iyyar ta NNPP da ma tafiyar Kwankwasiya ɗin ya sa wasu daga cikin 'yan wannan jam'iyya suke ficewa daga ko kuma 'yan ɗariƙar Kwankwasiya suke ficewa suna dangwarar da shahadarsu.
To wannan son zuciya ne irin nasu, kuma su matsalar su ɗan talaka ya zama wani shine abin da ba sa so. Yau in ka ɗauki mutanen da ake ba a dama a Kwankwasiya, ba su kai a ba su damar da ake ba su ba. Su kuma suna ganin duk wani abu da ya taso su ne masu kuɗi, su ne masu dama, su ne 'yan burga, su ne kaza, su za a ba, su za a zauna da su, su za su faɗi wanda suke so a ba. Shi kuma Kwankwaso ba haka yake ba. Ni ma yanzu in ka ɗauke ni ɗin nan, ba kowa ba ne ni, amma Kwankwaso ya sa an yi min muƙami, an bani muƙami. Yanzu ni kaina mutane ne da yawa waɗanda zan iya ɗaukar nauyin kansu. To duk wannan faɗan da ake yi da Tinubu da Ganduje suke kunna mana wuta a gwamnatin jihar Kano, ba dan kowa ake yi ba sai dan mu 'ya'yan talakawa. Kuma wallahi babu wani wanda ya isa a jihar Kano. Muna nan, iyayenmu da kakanninmu a nan aka haife su. Wani mutum ya zo daga wani ƙauye, daga wani can wani wuta uwa duniya, ya zo ya dinga kunna mana wuta, wallahi ta Allah ba taku ba. Mun riga ku mun ce Allah. Kuma duk wanda zai fita daga Kwankwasiya ya haɗa kayansa ya fita ya ban mu, ga mu ga su. Kuma a jihar Kano muke, a nan muka tashi, a nan muka kwana, kuma yanzu muke siyasa. Kuma ina mai tabbatar musu da duk wanda yake cewa su su ne Kwankwasiya, suna ganin in ma babu su kawai babu Kwankwasiya, Kwankwasiya ta mutu. To kafin su wace irin nasara aka samu a baya? Kuma bayan wasunsu ma ai an samu abin da ake so a baya. Mu ba ma cewa kowa ya fita, amma duk wanda ya zo ya nuna shi ɗan iska ne, ko shi ba shi da mutunci, ko shi zai zo ya zagi Kwankwaso, wallahi da mu da shi Sai dai mutuwa ta raba mu da shi. Wallahi babu wani mahaluki da mace ta haifa da za mu zo mu ƙyale shi yana zuwa yana ciwo mutane mutunci. Kai da kake cewa kai ɗan binni ne, ga wani ɗan ƙauye ne, to da kai da shi waye yake son ya zama wani ko waye yake son ya kama wani? Kafin ka yi majalisa, Kwankwaso ya yi majalisa, shi da ya je majalisa ma sifika yayi. Ka gwamna kake son ka yi, ka nemi sanata baka samu ba, baka ci zaɓe ba saboda baka da kyakkyawan mu'amala, baka da kyakkyawan zuciya. Kwankwaso ya yi sanata. Gwamna kake nema baka yi ba, yayi gwamna yayi, baka yi minista ba, abubuwa da yawa yayi maka shal, ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka tausayi, ya fi ka jama'a, ya fi ka komai. Duk wani abu da kake ji na ɗan adam, Kwankwason ya fi ka. Sai mu gani waye ɗan ƙauye, kai ne ɗan ƙauye ko shi ne ɗan ƙauye? Kuma ina gaya maka, kai Aliyu Sani Madakin Gini, da kai nake, ka kalli zakin Kwankwasiya, ka kalle ni, ka dube ni. Kai da kake cewa wani ɗan ƙauye ne, duk wanda ba shi da ƙauye, ba shi da asali, to wallahi wannan mutumin ba mu san daga inda ya zo ba. Duk wani da ka gani daga ƙauye iyayen asalinsa yake zuma ya zama wani. Amma kai kana magana kana cewa wai kai ɗan binni ne. Ina binnin da ka kasa taimakawa ƴan uwanka? Ina binnin da ka kasa cin zaɓe a akwatinka? Ina binnin da Katimu Kulkul ya zo ya ƙwace kansila a mazaɓarka? Kai kana cewa kai ɗan binni ne. Sai mu ga binnin naka yanzu tunda ka fita daga Kwankwasiya, kuma mu za ka zo ka samu a siyasar Dala, mu za ka samu a jihar Kano, kuma da mu da kai, wallahi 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 in Allah ya so ya da sai mun kai ka ƙasa, sai mun taka ka yadda har abada ba za a kuma jin numfashinka ba. Da baka je majalisar ka ba, da baka samu dama ba, duk wata dama da ka samu ta Kwankwasa ce. Kuma kai wancan mutumin, kai da kake cewa kai a Alasan wa yake, Kabiru Alasan wa kake, duk abubuwan da ake zama da ku da su Ganduje da su Tinubu da su Kawu da su waye domin kada Kano ta ci gaba, ta Allah ba taku ba. Allah shine ya bawa Abba gwamna, kuma Abba ya zama gwamna ta sanadiyar Kwankwaso da al'ummar jihar Kano. Mu mun zaɓi Abba ne saboda Kwankwaso.
Dama waɗancan mutanen su suka hana Kano ci gaba?
Ai Tinubu ne baya ƙaunar jihar Kano, mutane ne ba su gane ba. Ya kamata malamanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu su gane wannan tunanin. To Bola Ahmed Tinubu baya ƙaunar jihar Kano, baya son jihar Kano, shi yasa yake amfani da su Ganduje, ake ganin kamar Kwankwaso shine mutum wanda ya rage wa jihar Kano, shine gatanta. Allah ne gatan mu, Kwankwaso shine gatan mu. To shi yasa ake ta kukkunna wa Kwankwaso fitina, ake ta kukkunna mana fitina domin jihar Kano ta tsaya a inda take, kada ta ci gaba. Shine target ɗinku. To mun riga ku mun ce Allah, ko kuna so ko ba kwa so, Abba sai yayi takwas. Kuma mulkin Kwankwasiya a jihar Kano, idan mutum ba zai tsaya ba ya kwashe kayansa ya bar jihar Kano, amma Kwankwasiya ita ce za ta ci gaba da mulki a jihar Kano bi iznillahi ta'ala. Da kanan har yau tunadi mu ma sai an zo kanmu, sai ma an zo kan 'ya'yanmu na bayan bayanmu, saboda jihar Kano mun shigo ta, mun zauna a cikin ta, kuma ko ina zai lalace in Allah da jihar Kano sai ta tsaya da izinin Allah.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine duk waɗanda suke ta tagagi za su fita daga Kwankwasiya, muna gaya musu cewa Allah shine gatanmu, Allah shine gatan Abba, Allah shine gatan Kwankwaso, Allah shine gatan dukkanin al'ummar Kwankwasiya. Kuma wallahi bi iznillahi duk makircin da ake yi wa Kwankwaso, da zuciyarsa ba mai kyau bace, da tuni kun kai shi ƙasa. Amma saboda zuciyarsa mai kyau ce, yana son ci gaban talakawa, yana son ci gaban matasa, yana son ci gaban mata, wannan ta sa duk wani ƙulle-ƙulle da za ku zo ku yi, sai mu ga Allah ya yi mana maganin ku. Kuma muna godiya ga Allah, muna sake godiya ga Allah. Allah Ubangiji ya inganta mana lafiyarsa, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, Allah ya hukunta ya zama shugaban ƙasa. Kuma kudu waɗanda za su fita ɗin nan ba su kai injiniya, ba su kai shugabanmu, babanmu Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso ba, ba su kai Dr. Musa Gamba ɗan Zaki ba, ba su kai Kwamishina Yusuf Kofar Mata ba, ba su kai kwamishinoninmu da 'yan majalisunmu ba. Kai ba in gaya maka, ko Suleiman Mukutar namu na Madobi ɗan majalisarmu, Aliyu Sani Madakin Gini bai kai shi ba. Shi wancan ɗin da yake magana na waye, shi ma bai kai shi ba. Don haka muna gode wa Allah, matasa da ba a son su samu dama su zama wasu, mun shigo tafiya kuma muna nan tsaye. Allah shine ya ba mu duk abin da ya ba mu, ba ku isa ku hana ba in Allah ya yarda.